Shi ma wannan, in dai mutum yana cikin damuwa ta rashin kuɗi, to ka tsaya ka yi wannan aikin, domin ƙofofin Allah yawa gare su. Tilka hududillah wa man yata'adda hududillah. Ƙofofin Allah ko hanyoyin Allah yawa gare su. Idan ka yi wani aikin baka samu ba, kar ka fidda rai, jarrabawa ce daga Allah. Amma kamar yadda muke baku shawara, a yawaita istighfari, a yawaita astaghfirullah, astaghfirullahil azim wa atubu ilai. In Allah subhanahu wata'ala ya so ya yarda, za ka buga aiki kuma ka ga aikin ka samu biyan buƙata. Sa'an nan a rinƙa tsewa a saurari yaya muke yin bayani, saboda ana maganganu ta WhatsApp da dama da comment. To sai dai fa a ci gaba da haƙuri saboda yanayi na mutane. Muna fama da ɗalibai, ga mutane da suke zuwa gida, ga kuma waɗanda suke mana magana ta WhatsApp, ta TikTok, ta YouTube channel ɗinmu. So kun ga saboda haka abu ne wanda sai an ƙara da haƙuri. Wani ma za mu iya yin magana da shi, in ba ya sake mana magana ba, mun manta mun yi magana da shi. So saboda haka da fatan za a yi haƙuri, a yi mana afuwa, a rinƙa tsayawa a saurari yanayin da muka yi aikin nan. Kamar sirrin waƙi'a da muka bayar, wanda muka ce wannan bawan Allah ya samu naira miliyan 14. Wasu wallahi ba daidai suke yin aikin ba, ba daidai suke yin aikin ba, kuma ba sa tambaya yaya abun yake har sai sun yi nisa cikin aikin. Saboda haka ba mun ce iya aya 30 za a tsaya ba, tun daga farkon Suratul Waqi'a har ƙarshe. Abin da muke nufi, in an yi aya 30 to ana juyawa ne a ƙara dawowa daga wannan Fatihan da aka fara har zuwa dai ƙarshen Suratul Waqi'a ɗin, haka za a yi. Amma wasu sai su ce aya 30, wasu ce 39 aka yi bayani. So kun ga ba haka ba ne. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Za mu yi bayanin yadda za a yi wannan aiki yanzu. Kwana 41 ake yin sa. Kada ki gajiya, kada ka gajiya, a taimaka a yi sharing domin yan uwa su amfana. Allah ya azurta mu baki ɗaya da arzikinsa, Allah kuma ya rufa mana asiri bijahi sayyidil anam. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabihi wa sallimu ajma'in wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na 'yan alkura da 'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda za a yi wannan sirri domin samun arziki. Kwana 41 ake ana aikin, kuma a ƙafa 40 ake karantawa. Gashi nan za ka karanta kamar haka, da daddare ake yi amma ba da rana ba, da daddare. Za ka ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullu fi kitabin mubin. Ana fahimta ko? Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullu fi kitabin mubin. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullu fi kitabin mubin. In ka karanta ƙafa 41, ƙafa 41, sai ka ce: Ya giyasul mustaghisina ya razzaqu kun fayakun, ya giyasul mustaghisina ya razzaqu kun fayakun, ya giyasul mustaghisina ya razzaqu kun fayakun. Shi wannan ya giyasul mustaghisina ya razzaqu kun fayakun 1000 shi kuma ake karanta shi daidai. 1000 za a karanta daidai kwana 41. Kullum haka za a yi, kullum haka za a yi. Za a yi sallah raka'a biyu bayan Fatiha, ba da duk abin da ya sawwaka za a iya karantawa na sura insha Allahu ta'ala. A yan uwa a dage, domin wallahi wasu suna ganin yanda ake ta samun ci gaba a cikin al'amura. Saboda haka mu yi haƙuri, mu dage, mu ci gaba da roƙon Allah. Allah subhanahu wata'ala yana karɓar addu'ar bayinsa, kuma Allah subhanahu wata'ala shi yake yaye wa kowa damuwarsa. A rinƙa sakawa da mu a cikin addu'a, da mu da masu neman du'a'i a gurinmu. Allah subhanahu wata'ala ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya rufa mana asiri duniya da lahira. Dukkanin abun da zai ja mana da na sani nan duniya da lahira, Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu da aikata shi, ya tsare mu da jinsa, alfarmar sayyidina Rasulillah. Allah ka saka wa kowa da alkhairi, waɗanda suke bibiyar mu ka biya musu bukatunsu, ka biya mana namu bukatun. Hadha wassalam, na bar ku lafiya, sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba insha Allah.